Na batiran?
Wani bayana.
Da ko wancan, da ko wancan speaker.
Na? Na.
Dan tsaya sa su. Baka sa mic ɗin ba. Har na sai sabo na je bai sa abin da kowa.
Wannan ya ƙi kenan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان يوم القضاء، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 25 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Yau Allah cikin ikon sha dawo da mu ci gaba da karatu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam. Kamar yadda muka sani, muna wato babu zikir aqibat sala, babi da yake magana akan wato ainihin zikiri da ake bayan sallah. To, mun karanta hadisan da ke cikin babin har mun kai hadisi na uku. So ina ga za mu tashi ne akan hadisi na uku a cikin wato babin, hadisin Sumayyin Maula Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn Harith ibn Hisham. Mun gan shi aiko? عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله، قد ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم، وما ذاك؟ قالوا: يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ولا نتصدق ويعتقون ولا نعتق. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم، ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة. قال أبو صالح: فرجع فقراء المهاجرين فقالوا: سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا ففعلوا مثله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. فقال سمي: فحدثت بعد أهلي بهذا الحديث، فقال: وهمت، إنما قال: تسبح الله 33 وتحمد الله 33 وتكبر الله 33. فرجعت إلى أبي صالح فقلت له ذاك، فقال: قل الله أكبر وسبحان الله والحمد لله حتى تبلغ من جميعهن 33. Na'am, wannan shine ƙarshen hadisin. Hadisin an karɓo shi ne daga Sumayyin, bararren bawan Abi Bakar ibn Abdurrahman ibn Harith ibn Hisham, daga Abi Salih Sammani, daga Abi Huraira, Allah ya dada su gaba ɗaya. Anna fuqara'il muhajirina, cewa talakawan muhajirai, wasu sahabbai ne ake ce ma muhajirai?
Na'am? Yawwa, sahabban da suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka suka kuma yi hijira da imaninsu zuwa Madina. To su ɗin sun baro dukiyoyinsu da kasuwancinsu da harkokinsu a garin Makka, sun zaɓi Allah da manzan shi, saboda a lokacin hijira ta zama wajibi inda kana so ka tsira da imaninka. Misali, kai yanzu da kake zaune a nan garin, kana aikinka, kana kasuwancinka, sai a ce ka tashi ka bar garin nan da zama da iyalanka da rayuwarka da addini, ka koma Adamawa. Idan mutum ya koma Adamawa, kaga zai dawo abin da ake ce ma murabba'il awwal, zai dawo square one, ko ba haka ba ne? Zai faro daga farko ne. Yanzu zaka nema kasuwancin da zaka yi, yanzu zaka nema gonar da zaka fara nomawa, yanzu zaka nema, yanzu zaka nema, yanzu zaka nema, mutum ya dawo farko a rayuwa. To wannan shi yasa muhajirai suna da ƙarancin abin hannu idan ka haɗa su da ansar a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Talakawa daga cikin su sai suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu, suka ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, qad dhahaba alud duthuri bid darajati al'ula, masu kuɗi sun tafi da wato manya-manyan lada, wa na'imin muqim, sannan kuma sun tafi da morewa da jin daɗi tabbatacce. Qal wa ma dhak? Sai manzo Allah ya ce to me kuke nufi da wannan? Qalu, sai suka ce yusalluna kama nusalli, muka zo masallaci muna sallah, su ma suna zuwa su yi sallah. Wa yasumuna kama nasum, tare muke yin azumi da su. Wa yatasaddaquna wa la natasaddaq, amma su suna yin sadakoki, mu ba ma yin sadaka. Wa yu'tiquna wa la nu'tiq, suna yanta wuyoyi amma mu ba ma yantawa. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum, ashe bazan koya muku wani abu da za ku cimma wanda suka tsere muku ba? Wa tasbiquna bihi man ba'dakum, sannan ku tserace ma wanda suke bayan ku ba za su kamo ku ba. Wala yakunu ahadun afdalu minkum, ba za a samu wani wanda zai fi ku falala ba, illa man sana'a mithla ma sana'tum, sai wanda ya aikata irin abin da kuka aikata. Qalu bala, sai suka ce maza Allah ka ba mu labari ya rasulullah. Qal, sai maza Allah ya ce tusabbihuna, za ku dinga cewa subhanallah, wa tukabbirun, ku dinga cewa Allahu akbar, wa tahmidun, ku dinga cewa alhamdulillah, dubura kulli salatin, bayan kowace sallah ta farilla, 33 marra, 33. Qala Abu Salih, Abu Salih ya ce faraja fuqara al-muhajirin, bayan wani lokaci sai talakawa suka ƙara dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu, suka ce sami'a ikhwanuna alul amwali bima fa'alna fa fa'alu mithla. Yan uwanmu fa masu kuɗi sun ji labarin wato abin da ka ba mu, su ma sun je suna aikatawa. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce to ku saurara, shi harka ta kuɗi da wadata da dukiya da kuke gani, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u, falala ce ta Allah yana ba wanda ya ga dama. Mun gane ai. Qala Sumayyin, sai Sumayyi ya ce fa haddathu ba'da ali bi hadha alhadith, sai naje na ba wato wasu ɓangaren iyalai na labarin wannan hadisi. Fa qal wahimta, sai aka ce mishi a kai kuskure, inna ma qal, manzo Allah ba cewa yayi tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmiduna ba, cewa yayi tusabbihu Allah 33 wa tahmidu Allah 33 wa tukabbiru Allah 33. Kaga nan jeren giyan wato aka gyara mishi. Faraja'tu ila Abi Salih fa qultu lahu dhalik, sai wato Sumayyi ne kuma ma Abu Salih ya bashi labari. Fa qal, sai Abu Salih ya ce a ba ma haka ba ne, yadda ake cewa shine Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah hatta tablugha min jami'ihinna 33. Zaka faɗa ne har duka in ka tattara su za su zama 33. Na'am, mu ƙara mu koma hadisin karo na uku. Abu na farko, kamar yadda muka sani a addinin musulunci ko kuma a imani akwai abin da ake ce ma rigegeniya, shine wato abin da ake ce ma musabaka, bi ma'ana competition. Kamar yadda ka sani a harkar kasuwanci, aikin gwamnati, siyasa da sauran wato abubuwa na yau da kullum na rayuwar duniya, akan samu competition one way or the other. Misali yanzu ka siyo kaya, ni ma na siyo kaya, kowa yana so ya sai da nashi. Mun gane ai.
Ina so in samu kwastomomi fiye da makocina, in fi shi yin ciniki, in fi shi tara jari, in fi shi samun kuɗi. Ana samun irin wannan aiki a wajen aiki. Kowa yana so ya samu promotion saboda ya zama boss, ya samu promotion, double promotion, ko kuma wani political appointment da zai sa in zama ina gaba da wani. Kamar misali a unguwanmu ina so in gina gida babba wanda ya fi na kowa kyau a layinmu, mai tsada. Ai ana samun masu irin wannan burin ko? Ana samu sosai ko? Yawwa, to wannan shi ake ce ma competition. Sai dai shi wannan competition ɗin akan abin da ya shafi duniya ne. To amma su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin ƙoƙari ne wajen rigegeniya da musabaka akan abin da ya shafi lahira. Na ga wani yau Litinin ya yi azumi, ni ban yi ba, sai in tambaye kaina me ya hana ni in yi? Yanzu ya samu wata daraja da wata lada da ni ban samu ba. Amma abin da yawanci yake dan damun wajen yin competition akan abin da ya shafi lahira shine mun manta cewa a wajen Allah bayi nagari kowa matsayin shi daban. Iya alaƙar ka kyakkyawa da Allah, iya matsayinka. Wani matsayin shi a wajen Allah babba ne, na wani bai kai na wani ba, na wani ya fi na wani. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, idan aka shiga aljanna kowa gidan shi daban, wani yana saman wani, wani yana saman wani. Kana aljanna, wane yana aljanna, amma zaka dinga hango gidan wane a cikin aljanna kamar yadda muke hango tauraro a sararin samaniya lokacin da muna rayuwar duniya. Ya maka nisa a wajen ayyukan alkhairi. Mun gane ai. Kamar yadda kuka sani, aljanna akwai firdausi, ita ce makuran aljanna wacce ake kai annabawa da manzanni da shuhada da siddiqai. Allah ya sa muna ciki. Amma sai an yi aiki irin wanda zai ga ka firdausin. Mun gane ai. To wannan shine abin da suke musabaka akai. Saboda duk wanda ya maka nisa, wannan ya haddace Qur'ani, kai baka haddace ba, me yana ka haddacewa? Yanzu kaga ya bi ka kusanci da Allah kenan. Saboda shi a ƙirjin shi yana ɗauke da kalaman Allah madaukakin sarki. Yana yin qiyamul layli, kai baka yi. Ka zo masallaci sai ka ganka a sahu na biyar, ga Musa a sahu na farko. Menene yayi preventing ɗinka daga samun sahun farko? Ka samu damuwa, ka kuma sa ranka cewa an jima sai ka samu sahun farko, saboda Musa ya fa samu sahun farko, ya samu ladan da baka samu ba har tashin alkiyama. Yanzu wanda suka yi sallah a sahun farko, sallar magariba da muka yanzu, sun samu lada idan Allah ya karɓa, Allah kuma ya karɓa, sun kuma samu daraja. Wanda kuma bai yi sallah a sahun farko ba, bai samu wannan ladan ba, bai samu wannan daraja ba, kuma ba zai samu ba tashin alkiyama, saboda magarba ta tafi kenan, ba za ta dawo ba. Allah ya sa mun gane. To da wannan ne ake so ya zama cewa kullun a ranka kana sa ran competition, kaga ka wuce kowa. Shi yasa malaman tafsiri suka fassara wannan ayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu. Sai manzo ya ce wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon musulmai. Me yasa manzo Allah zama farkon musulmai? Abin da yake nufi shine duk wani abin alkhairi shi yake riga kowa, shine number one, shi yake cin na ɗaya, shine first class. Allah ya sa mun gane. Yawa, to haka kai ma ake so ka zama na farko a wajen abin da ya shafi ibada. Kada ka dinga maneji akan abin da ya shafi lahira. Ai mu dai to mun samu mata yasara, tunda mun haddace daga alamtar kaifa zuwa nasi, shikenan mun samu na sallah. Ana faɗa irin wannan magana ai. To wannan ba ta cikin maganin muminai. Muminai ba sa irin wannan. Su ba maneji suke yi ba, so suke su ƙure wajen abin da Allah yake so, saboda su samu babban rabo da babban daraja ranar alkiyama. Idan ka ji ranar alkiyama kaga yadda ake ba wasu girma da daraja da mukami, sai kai da ka sani ka ci yatsa, ina ma a koma abin nan, wato ainihin duniya. Shi yasa shuhada da Allah ya yi fira da su, manzo Allah ya ba da labari wanda suka yi shahada a filin yaƙi kenan. Bayan an sa su a aljanna, sai Allah yake tambayan su, in kuna da wani buri ku bujiro min da shi in biya muku buƙatar. Suka ce ya Allah, ka mana komai, ka samu aljanna, ga mu a cikin ni'ima, ka yarda da mu, ka mun. Allah ya ce a'a, ku faɗa dai buri in ba ku. Sai suka ce to su in suna da buri shine burinsu shine Allah ya dawo da su su rayuwar duniya, saboda su tsaya da kafafuwansu guda biyu, dare da rana, safiya da yammaci, sanyi da zafi, wajen neman yardan Allah, saboda su dawo su ƙara samun wannan aljanna, su ƙara komawa su nema shahada kuma su samu. Su burinsu kenan kawai, saboda sun gano ashe a duniya ma sun yi asara da yawa. Saboda haka suna so Allah ya dawo da su duniya saboda su zo su Ƙara zage damtse wajen yin ibada. Sai Allah ya ce innaha kalmatun, wato sai Allah subhanahu wataala ke gaya musu kai cewa a'a, ai in dai mutum ya mutu to babu maganar dawowa, tunda kun riga kun mutu kun dawo nan babu shi. Sai suka ce to suna da sako zuwa gare ni da kai, a kawo mana sako. Ku saurara ku ji saƙon da shuhada wanda suke cikin aljanna suka aiko mana, suka faɗa ma Allah. Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika Jibril ya faɗa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma ya karanta mana, kuma ana karantawa zuwa ranar tashin alkiyama. Shine farihina bima wa yastabshiruna bil ladina lam yahqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Gashi cikin suratul Ali Imran sun ba da sako cewa a gaya mana, a kuma yi mana albishir da cewa akan abin da ya shafi la ilaha illallah, akan abin da ya shafi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada ka taba da ka sani, kada ka taba da takaici, kada ka yadda a barka a cikin yan baya. Shine wa yastabshiruna bil ladina lam yahqu bi min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ka dage duk yanda za a yi, ko ranka zai fita, ko mun yanda ta haɗe, ko mun yanda ta cure, kai dai ka tsaya akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma kai competition a ganka a farko, kada ka yi da a ganka a cikin yan baya. Wani ya dace Qur'ani sai ka ga baka damu ba, an fara dare har aka albijira fito baka kiyamu laili ba, sai ka ji ba damuwa. Ka zo sallah sai ka ga wayannan sun yi sau a sahun farko, kai kana can sahu na biyar, watakila ma sahun baya, ko kuma baka ma samu jami'i baka ji baka samu damuwa ba. Lafiya ka kalau Litinin Alhamis baka yi azumi ba, wani yayi kana gani kuma baka samu damuwa ba. To kai ka fita daga cikin tun a irgen farko aka cire ka a cikin wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, an cire ka kwata kwata baka cikin lissafi. Darasin shine ya zama kullun a ranka kana sa ranka fi kowa. Ina so a ce a duniyar nan a yanzu na fi kowa daraja da matsayi a wajen Allah, amma ba a zuciya ba ne kuma ba a faɗan baki ba ne, a menene? Allah ya ba mu ikon yin aiki. To saboda haka sun dage suna salloli suna azumi, sai suka karanta alƙur'ani, sai suka ji kuma ƙur'ani ya mai da hankali, ya ba da muhimmanci wajen bayarwa fi sabilillahi. Allah ma sa aljanna ya kawai ya ce ga aljanna zai siyar, duk wanda zai siya sa kuɗi ya siya. Wa zai iya kawo mana aya? Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Aljanna sai aka ce ma to za a sai da ita da kuɗi. Ah, ya za a sai da aljanna da kuɗi? A sai aka zo aka ce Malam Musa za a gina masallaci, ana so za a kashe naira 200,000 ne a ginin masallacin nan, muna so ka taimaka mana fi sabilillahi. Malam Musa sai bai kalle mu ba, bai kalli rigunan da muka sa da matsayin mu ba, bai kuma kalli abin da za a faɗa an fita daga gidan shi ba, kawai sai ya kalli wannan kalmar da aka ce saboda Allah, shi ko Allah ya cancanta in bayar saboda shi, kawai sai ya ɗauko sai ya bayar, sai Allah ya ansa. To Allah zai bashi sakamako. Ko saboda sakamako Allah zai bashi? Shi ne Allah zai bashi aljanna. Yanzu me yayi? Kuɗin shi yasa. Shi yasa Allah ce inna Allah ashtara min al Allah yayi ciniki ya siyar mamuminai aljanna da kansu da dukiyoyinsu. So gashi kuma ayoyi da yawa suna magana akan cewa ana tara lada da yawa wajen bayarwa. In dai aka ce ka kawo ka bayar, to zaka samu lada da yawa. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah ya ce wa'inda suke bayarwa fi sabilillahi kamar wanda zai je ya sa ƙwaya ɗaya ne ya binne ta, ya shuka kenan, ta fito da zangarniya bakwai, a kowane zangarniya a samu ƙwaya 100. 100 nawa kenan? 700. Idan ka ba da naira 1 to za a baka lada 700. Mun gane ai. Idan ka ba da naira 100 za a baka lada kamar ka yi sadaka da naira 100 so 700. Naira 100 so 700 nawa kenan? Na'am? Idan ka yi sadaka da 1,000 za a baka lada kamar ka yi sadaka da 70,000. So afwan, za a baka lada kamar ka yi sadaka da 700,000. Mun gane ai. Za a baka lada so 700, duk abin da kai za a ninka shi so 7. Kuma sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah kuma yana ƙara linkawa akan haka ga wanda ya ga dama, shi Allah mawadaci ne. Ga suna ayoyi da yawa su gane sun ishe mu har a tashi akan da Allah yake magana akan bayarwa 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 bayarwa. A sai muhajirai suka ga kai akwai matsala, to su ba su da kuɗi ai, sai suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce to ai in haka ne zahaba ahlul Ahlud duthuri bid darajati al'ula. To ai an mana morewa biyu, masu kuɗi sun tafi da manya-manyan ladoji, sannan kuma wa na'imin muqim, kuma ga morewa. Mai kuɗi ya hau katuwar mota, ya sha AC, ya shiga katon gida, ya fito kuma ana cewa ya Alhaji, kai gashi baka da ko sisi a layin kuma babu wanda ya san ka, kuma a ce a kawo fi sabilillah kuma ya bayar, kuma ku zo masallaci ɗaya da shi ku sallah, ai azumi tare da shi, ai kaga ya more maka ai. Gashi ya more a duniya, gashi kuma yana samun manya-manyan lada. Sai manzo Allah ce to me kuke nufi da haka? Sai sahabbai suka ce su ma suna yin sallah. Ashe masu kuɗi suna yin sallah, mun gane ai. Sannan kuma suna yin azumi kamar yadda kowa yake azumi haka su ma suke yi. Sannan kuma wa yatasaddaquna wala natasaddaq, suna ba da sadaka, mu ba ma bayar da sadaka. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ya alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ga suna ayu da yawa suna ta magana kan infaq, su sun yi, mu ba ma iyawa. Wa yu'tiquna wala nu'tiq, kuma suna yantar da wuya, mu ba ma yantar da wuya. Saboda yantar da wuya yana daga cikin Aqaba da Allah ya faɗa a Qur'ani, falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, sai ce mene? Fakku raqaban, a yanta wuya a lokacin da akwai bayi kenan. Sai mutum yana bauta sai ka siye shi ka ce ka yanta shi. Suna ba da sadaka suna kuma yanta wuya. Ba da sadaka da yanta wuya duka da me ake yi? Da kuɗi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku saurara, afala uallimukum shay'an tudrikuna bi man sabaqakum, ashe ba zan koya muku abin da za ku cimma wa'inda suka muku nisa ba. Yanzu da su muku nisa suna ba da sadakoki ana linka musu so 700, suna samun manyan daraja. To ni ma zan ba ku wani wuridi, shine abin da ake ce ma wuridi, kun gane ai wannan. Amma shi wuridi ne na gaskiya, saboda ya fito ne daga bakin mai gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gane ai. Shi ake ce ma mene da Hausa? Wuridi ai kun san Larabci ne. Me ake ce mai da Hausa? Wanda suka yi makaranta allo, in ka je kai ma malamin ka ƙoƙari sai ya ce to zo in baka wani yawa bara ko. To wata bara zaka ga shiriri ta ce, wata kuma watakila ta dace da sunna. Amma ga bara ta sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce to zan koya muku wani abu, idan kuka riƙe shi duk wanda ya muku nisa za ku cin mishi. Wa tasbiquna bihi man ba'dakum, sannan wanda kuka ma nisa ba zai cin muku ba. Kaga ya nuna a cikin ayyukan alkhairi, a cikin neman lahira, akwai wanda ya ma nisa, kai ma akwai wanda ka ma nisa ko. To shi wannan in ka riƙe duk wanda yake gaban ka sai ka cin mai, wanda kuma ka wuce ka wuce kenan ba zai iya kamo ka ba, in ji manzon Allah. Wala yakunu ahadun afdalu minkum, ba za a samu wani wanda ya fi ku falala ba, illa man sana mithla ma sanatu, sai dai in ya irin abin da kuka yi. Qalu bala, sai suka ce a manzon Allah ba mu labari menene wannan. Kaga wannan shi ake ce ma shugaba, a kawo mishi koke, ya kalle koken, ya tausaya, sannan kuma ya ba da solution. Idan ya zama shugaba ya kulle kofofin shi ta yadda ba zai dinga jin kukan waɗanda suke kasan shi ba, to ya kulle ƙofa aljanna, ya buɗe ƙofa wuta. Ba ku gane ba. Kana shugabantar al'umma 10 ko 20 ko 30 ko sama da haka, ko local government ko jiha ko ƙasa, sai ya zama cewa talakawanka ba za su iya zuwa su same ka su kawo maka kuka ba, to wallahi ka kama hanyar bata. A to suwa kake mulka? Ba ku gane ba. Su kake mulka. Saboda haka tunda ka ce mulkin su za ka yi, kuma mun san cewa sayyidul qaum khadimuhum, shugabanci hidima ne. Bayan da za ka ce baka da lokaci, abubuwa sun maka yawa, da zarar baka da lokaci abubuwa sun maka yawa, to ka nemo wanda zai iya kai ka tafi. Mun gane ai. Amma kana kulle ƙofa, to ka yi bai bai da ƙofar rahama, ka kuma buɗe ƙofa azaba, kuma ba za ka taɓa samun nasara ba. Sai dai kawai wa'inda za su yi bambaɗanci, su maka ƙarya, su kawo maka report wanda ba na gaskiya ba, su ne kawai za su dinga ganin ka, to ba za su dinga gaya ma gaskiya ba. Amma yanzu a ce wannan malamin yau zai ga gwamna ya ba shi report na abubuwan da yake faruwa a kasuwan nan, zai gaya mishi gaskiya ko ba zai gaya mai gaskiya ba? Kun gane ai. Zai mai bayani ya ce to ranka ya daɗe, na farko dai ni dai ban da kuɗi, kuma a ƙafa nake komawa gida, ko ba haka ba ne? Yawwa, kuma shinkafa da nake ci tana da tsakuwa. In ya gama bayanin kanshi sai ce to kuma limamin masallacin mu ma dai kaza ne, ko ba haka ba ne? Ya dawo kan ladan, ya dawo kan mamu, biya musu bayani filla filla, kuma duk abin da zai faɗa gaskiya ne. To amma ka je ka samu wani sai da ya yi shekara 35 yana ɗiban albashi, ya gama tara kuɗi, Kuma ka zo ka ce wai shine zai dinga baka shawara, ta ya zai gaya ma gaskiya? Ai shi kuɗi kawai zai dinga nema a wajenka. Saboda haka ba wa'inda suka yi nisan ba, hatta mu da muke nan kusa kusa, duk da aka ce an baka shugabanci ko na iya layin ku ne, to ka buɗe ƙofa ko ƙarfe 2 dare aka kira ka a waya dole ka ɗauka. Mun gane ai. Sannan duk mutum ya zo kwankwasa ma ƙofa dole ka fito ka saurare shi, kanka ce kana sauri, kai ta sauraren shi sai ya gama bayanan shi, sannan kuma a nemi mafita. Saboda kun ga haka manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Ai dai kai ka san baka kai darajar takalmin manzo Allah ba, ko ba haka ba ne? To manzo Allah sallallahu alaihi idan wa'inda yake shugabanta suka kawo mishi koke, yana zama ya saurare su, ba iya sauraro kawai ba. Kusa ko wanda to kenan za a ba ku audience, me matsalolinku kaza da kaza da kaza, to insha Allah za a duba, kawai sai a sallame ku, shikenan sai a kawo kofin shayi, sai a ci gaba da shan shayi. To wallahi mutum ya sauka daga kan shoulder, ba ka ake yi ba. A'a, idan suka gaya muku matsalolinku to sai ku zauna duk yanda za a yi a warware wannan matsalolin. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Manzo Allah sallam sai ya wato ainihin ce to ku saurara ga solution na problem ɗinku. Solution shine tusabbihuna, za ku dinga cewa subhanallah, wa tukabbiruna, za ku dinga cewa Allahu akbar, wa tahmiduna wa tahmaduna, za ku dinga cewa alhamdulillah, dubura kulli salatin, a bayan kowace sallah, 33 marra, so 33. Shi wannan hadisin haka ya zo, kawai in ka tashi zaka ce subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, haka zaka faɗa su 33. In kai su 33 shikenan an gama. Mun gane ai. Abu Salih ya ce faraja fuqara muhajirin, sai talakawa suka koma suka je suka dukufa, ana idar da sallah kawai sai mutum ya fara subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, wallahu akbar, alhamdulillah, 33. Manzo Allah ce in ka faɗa wannan su 33, duk wanda ya ma nisa sai ka cin mai, duk wanda yake bayan ka ba zai kamo ka ba, ka samu falalan da ba wanda zai samu kaf duniya sai shi ma irin abin da kai. Kaga ai an samu daraja ko? Suna tsakiyar yi kawai sai masu kuɗi su ma suka ji labari, su ma me suke nema? Aljanna. Kawai sai suka hawi. A'a, dama na gaya muku competition ake wajen neman lahira ko? Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Kawai sai suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna, sun faji labarin mun zo mun same ka ga abin da ka gaya mana, fa fa'alu, su ma yanzu fa sun dage suna yi. Yanzu menene solution? Sai manzon Allah ce to ku saurara, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Kuɗi da kuke gani falala ce ta Allah, yana ba wanda ya ga dama. Kun gane kuwa? Kaga mutum ya tara kuɗi, to falala ce ta Allah, yana ba wanda ya ga dama. Idan kana so ka gana, ka je ka samu mai kuɗin, ka tambaye shi ya aka yi tara kuɗin, ba zai iya faɗa ba. Mun gane ai. Saboda in kasuwanci ne, kafin ya zo duniya akwai wanda suke kasuwanci kafin shi. Duk yadda kake gani yanzu kana kasuwa, akwai wanda tun kan ka zo duniya irin ta yake yi sak yadda kake yi, amma yanzu ka mishi nisa saboda Allah bai yarda mishi ya samu kuɗin ba. Kuma ran da kai ma Allah ya yarda ka samu kuɗi, sai ka ga kawai kaman a kyafta ido ne kawai sai ka samu kuɗi, shikenan an gama. Ba ku gane ba? Na'am? Kun gane kuwa? To me kuka gane? Na'am? Yawwa, kuɗi Allah ne ke tara su, ba wayau ba, ba dubara ba, ba shekaru ba. Wani ne ana bin shi 10,000, aka zo aka ɗauko mishi 'yan sanda guda biyu za su kama shi. Wannan labarin yake ba ku kota ɗaya fa ba a yi ba. Suka zo suka same shi, to wane ka san wane? Eh. To shi ya kawo ƙaranka, ya ce yana bin ka 10,000 ka ƙi biya. Akan 1,000 wane ya kawo ni ƙara? Aka ce to in za mu tafi da kai, ce to zai shiga gida ya gaya. Aka ce a ai kawai tafiya za a yi shi. To wajen ƙiƙi ne sai mutane suka taru, me ya faru? Ai ana bin shi 10,000 ne. Yana ta kuka, ce yanzu shi bai taɓa zuwa police station ko ya je ya ga wani bai taɓa zuwa ba, yanzu akan 10,000 an kai shi ƙara. Shi kuma wanda yake bi ƙaran an aka dinga ba shi haƙuri, ce shi ba zai haƙura ba. Ka yi haƙuri don Allah, ce wala ba zai haƙura ba. Haba, wajen wata 5 kanin babana ne shi, kaza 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 kaza, ya dinga faɗan baƙaƙen maganganu. Wallahi sai ka biya kuɗin nan. Ai yana da kayan kuɗi, ya ce shi ko waya hannu ma ba shi da ita. Ana cikin wannan sai wani ya zo wucewa a wata tsohuwar mota, sai ya ce ah, wai me ke faruwa ne? Aka ce mishi ai kaji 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 kaji. Wai malam kai da muke sallah da kai? Ya ce 10,000. Ya ce eh. Mamaki ya kama shi.
Ya ce kana da account? Ya ce wallahi shi ba shi da account ɗin ba. Ce kai, amma dai ka samu matsala. To yanzu waye ka aminta da shi wanda yake da account? Sai ce ga wani dala, kana da account? Ya ce yana da account. A'a, a tura ma account wanda yake bi bashi. Shi a'a, shi ba bashi zai biya mai ba, zai tura mai miliyan 10 ne. Ya ce miliyan 10? Ya ce ita me? Ya ce na baka ne fi sabilillah. Kai dama baka da kai 10,000, akan 10,000 za ka kai ga police station? Zalika fadlillahi yuti man yasha. Ya magana biyan bashi miliyan 10, abin da 10,000. Eh, su kuma 'yan sanda aka ɗauko na ba aka ba su, aka ce to ga wannan kwawan mota, ku je ku gaya ma DPO, insha Allah za a sasanta wannan, an riga ma an sasanta. Shike da kaga shi ma ya zama alhaji, ko ba haka ba ne? Yawa. To in Allah ya nufaci azurta ka, to kawai lokaci ne. Amma kada ka ga wani ya samu kuɗi ka ce in kaga suwa da ma a gaban mu suka zo nan fa ya zo. Kuskuren da ne kawai lokacin da ya zo ban ɗauke shi hoto ba, amma da na ɗauke shi hoto za ka gan shi kom da ko hula ma bai iya sawa ba. Amma ka duba wani yanzu shi ne ke sa hula kyalli take, mu wannan nan ba mu da ko sisi, ko ba ka ake faɗa ba? Zalika fadlillahi yuti man yasha'u. Allah ne ya ga dama ya bashi. Ka duba wani fa a gaban mu aka haife shi, kwanan nan ya zo, duka bai wuce shekara 10 wa ba da fara kasuwan nan. Amma ka duba ka gani, wai mu yanzu mu sai dai mu je mu ci bashi a wajen shi. Kai, amma dai gaskiya mun rako maza duniya. A'a, ba ku rako maza duniya ba. Zalika fadlillahi yuti man yasha'u. Idan kaga mutum da gida a gida a layin ku yayi katon gida, yayi mota, yayi wane ne, Allah ne ya ga dama ya bashi. Ran da kai ma ya ga dama ya baka, a juya gero daga kwano ya zube kasa yafi sauƙi Allah ya azurta ka. Saboda su Allah suna da kuɗin, masu shi ne kuma masu bayarwa, kuma ba su tsoron kuɗin ya ƙare. Saboda kan kaga bai baka ba, kawai bai baka ba ne. Kuma rashin bakan alkhairi ne a so da yawa. Allah ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi. Da Allah ya shimfiɗa wa bayi arziki, kowa a ce mai kuɗi ne a nan masallacin, Allah ya ce da kaga ta'addanci, da kaga zalunci a bayan ƙasa. Wani yanzu ne in yana da 200,000 ba zai zo karatun nan ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawa. Amma saboda ba shi da ko sisi sai ya zo ya ji kala rasulullahi kala Allah. Kaga ai ya samu falala. Kuma haka dai ana yi, ana yi, kuma dai har a koma ga Allah. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, su kuɗi da kuke gani ba su nuna fifiko da daraja. Da a ce kuɗi suna nuna fifiko da daraja, da Annabi Muhammad ya fi kowa kuɗi sallallahu alaihi wasallam. Matar shi Aisha, Allah ya dada ita, tace sai mu ga jinjirin wata, jinjirin watan nan ya girma har wata ya kare ya mutu, mu ƙara ganin wani jinjirin watan ya girma ya ƙare ya mutu, mu ƙara ganin wani jinjirin watan, jinjirin wata uku. Tace saboda babu, ba a ɗauka tukunya an ɗora akan wuta a gidan manzon Allah ba. Me kuke ci ya ke matan manzon Allah? Tace sai dai mu sha ruwa mu ci dabino, saboda babu. Manzon Allah sallam ya fito yunwa ta ishe shi, ya je gida ya tambaya, suka ce ba abinci. Bai bayar ba kuma bai ajiye ba. Ya fito yana tunanin yadda za a yi, sai ga sayyidina Abubakar. Ya aka yi? Ce shi ma yunwa yake ji. Sayyidina Umar ya ce shi ma yunwa yake ji. To mu tafi. Suna tafiya suka je gidan wani sahabi, baya nan ma, daga baya ya dawo, ya musu ziyafa, ya tara musu abinci suka ci. Sannan manzo Allah ya mushi wa'azi. Abin da yake so mu gane, manzon Allah ma ya gari abincin da zai ci ma baya da shi. Adi ibn Hatim at-Ta'i ya ce lokacin manzo Allah kama kafadan shi ya shigar da shi gidan shi, shi ya zo a matsayin shi na sarki, manzo Allah zai mushi wa'azi. Yace kujeran ma da zai zauna a ɗakin manzon Allah babu, sai wani fulo ne da aka yi shi da fata aka cika shi da ciyayi, manzo Allah ya bashi ya ce ya zauna. Ya ma rasa me zai dawo da manzo Allah da shi, ce a ya zauna. Manzo Allah ce a ka zauna. Ya zauna, manzo Allah ya zauna a tangariyar kasa. Sannan manzo Allah ya mushi wa'azi, ya ce ka kin imani saboda kaga talakawa ne. Yace lokaci na nan zuwa da za a yawo da zakka a cikin musulmi babu mai ansa saboda kowa mawadaci ne. Kuma sai da aka yi wannan lokacin. Yace kuma lokaci na nan zuwa mace za ta niƙo gari tun daga Sham ta zo har Maka ta yi hajji ta yi umara ta koma, ba ta tsoron ko kekerci zai tare ta ballantana mutum saboda aminci. Adi ibn Hatim ta ya ce dukkan abubuwan da manzo Allah ya faɗa mishi da ran shi da idan shi sai da ya gani. To ashe ba wani falala ba ne. Lalle ko da a ce kuɗi suna da kima suna da daraja a wajen Allah, da ya tara mu manzon Allah. Shi yasa ma kafirai suka ce laula unzila alayhi kanzun aw jaa ma'ahu malak ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila alayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Ah, Shi ya ce shi annabi ne fa. To ai ya kamata a ce mu gan shi kawai da kuɗi, mu gan shi da gidan zinari. Amma ya za mu dinga ganin shi yana tafiya kasuwa kamar ko ana kasuwanci da shi? Mali hadha rasul ya kula ta'amu shi fil aswaq. Ai ba haka ya kamata ba. Ya kamata mu gan shi da kuɗi ne. Shi yasa sharuɗan da suka sa mishi, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama'i wa lan nu'mina lurqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu. Yace qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Wannan shine. Saboda haka kuɗi ba komai ba ne, abu ne kawai wanda yake na rayuwar duniya. Daraja da falala tana wajen bin Allah madaukakin sarki. Idan ga mutum da kuɗi ba yana nuna ya fika ba ne, dan da ya fika da Allah bai ba kafiri ba. Mazala ce da duniyan nan ta kai fuffugen sauro daraja a wajen Allah subhanahu wataala, da kafiri bai sha ruwa ba. Amma sai ga kafiri a katuwar mota, kai kuma kana shafawa, ko ba haka ba ne? Ka shafe ta fes tun daga kasuwa har gidan ku a ƙasa baka da mota, ko ba haka ba ne? Ka sha fari kenan ko? To ka gani, to shi ke nuna ya fika? A'a, sai an je lahira sai kaga an haɗa ka da manya-manyan mala'iku sun raka ka aljanna, shi kuma an ja fuskar shi zuwa wuta. Waye nasara kenan? To Allah ya sa mu dace. Shi yasa manzala ce musu wannan falala ce ta Allah, yana ba wanda ya ga dama. Abu na uku, shi kuma wanda yake da kuɗi, Allah ya baka kuɗi ne saboda ka nemi aljanna saboda su, ba ya baka ba ne dan kafi ni daban da shi. Duk wanda kake tunanin ba shi da kuɗi yau, to baya nuna cewa ka fi shi, kuma baya nuna cewa gobe zai ci gaba da zama a rashin kuɗin shi. Saboda haka ka girmama ɗan adam a ɗan adam ɗin shi, kuma a matsayin shi na mai imani da Allah, ba dan abin da yake da shi ko dan abin da ya rasa ba. Kowa ya zama equal a cikin idonka. Kai ma kuma ka zama mai bambadanci da ka ga mutum mai kuɗi kana so ka matsa kusa da shi, ana gaisuwa, ana wani noke kafaɗa, ana ya Alhaji, ko ba haka ba ne? Ana wani gaggaishe shi. Kai in an ganka ma wani liman ne, ko kuma aka ganka wani malam Sama'ila Sama'ila hakan nan dai, sai ga kawai ko wani ma gaishe ka da kyau ba a yi, ko ba haka ba ne? Ba a wani abin da ɗinka kawai ana wani abin da kai in kaga ana ya malam, to an ga hadari ya haɗu ne, ana so ka haɗa sallah kawai, shi kenan, kai iya aikin ka kenan. Amma shi ya hujjaji yana fitowa da an gan shi ma shigo layi, za ga an ji an buɗe mai gate. Kuma abin haushi, shi ya hujjaji ɗin baya ba da ko sisi. Shine abin haushin bambadancin da kuke ma masu kuɗin nan. In ka gan shi ka ce mai assalamu alaikum kawai ka wuce. Mun gane ai, arzikinka yana hannun Allah, baya hannun shi. Ba wani abu da zai baka, ba ma sa bayarwa dama. Yawwa. Sai abu na kusa da ƙarshe, abin da yake da alaka da hadisin shine saɓanai da malamai suka yi akan wanda ake ce ma wato alghaniyu shakir wal faqiru sabir. Alghaniyu shakir shine wanda Allah ya bashi wadata ya zama kuma yana gode ma Allah. Sai kuma alfaqiru sabir, wanda Allah subhanahu wataala ya takaita mishi abin hannu, bi ma'ana talaka, amma mai haƙuri akan abin da Allah ya dora shi akai. Wane ne yafi falala a cikin su biyun? Na'am, talaka mai haƙuri. Me yasa dalili? Me yasa? Eh, ya haƙura da abin da Allah ya bashi, shi kuma ya gode ma abin da Allah ya bashi. Eh, ko an kawo muku ayoyi akan godiya ne? Eh, Allah ya ce ma yaf'alu Allah bi'azabikum in shakartum wa amantum kana Allah shakiran alima la in shakartum la azidannakum wa qalilan min ibadiya ash-shakur innahu kana 'abdan shakura. Duk Allah ya yabi masu godiya, masu godiya, masu godiya. To sai kuma mene? Eh, kun yi shiru. A ku nake tambaya, wanne ya fi? Talaka wanda ya yi haƙuri da kuma mai wadatar da yake gode ma Allah. Amma bari ku ji abin da ake ce ma godiya Allah da abin da ake ce ma haƙuri da talauci. Godiya Allah shine ya zama kana da kuɗi, ka tabbatar har cikin birnin zuciyarka cewa ba wayanka ba ne, ba dabararka ba ne, ba ƙarfinka ba ne, babu wani abu da ya baka kuɗin nan sai Allah. Na farko kenan. Sai na biyu, ka gode ma Allah da harshenka da kuma gabanka. Gode ma Allah da harshe shine kullun ka dinga gode ma Allah, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azim sultanika. Mun gane ai, kana gode ma Allah ba dare ba rana ba kakkautawa, ya Allah kayi mun kaza, ya Allah kayi mun kaza, ya Allah kayi mun kaza, ba tare da wayo na ko dubara na ba. Sannan na uku, ka dage kawai dare da rana kana bayarwa. Kada ka zama mai jimƙewa, ka zama mai bayarwa. Matanka ya zama cewa sun wadatu da abin da Allah ya wadata ka da shi, ‘ya'yanka, iyayenka, ƙannanka, ‘yan uwan mahaifinka, ‘yan uwan mahaifiyarka, maƙotanku da ‘yan uwa musulmai da musulunci.
Kowane ɓangare a cikin wannan da lissafa ya zama yana amfanuwa da abin da kake da shi na dukiya. Misali, ka zo kasuwa sai ka samu 100,000, ka san ba za ka iya hidima 100,000 a rana ba, ko ba haka ba ne? Sai ka ware abin da in ka je gida ka ce to hajiya, yau fa ina da wata kyauta ta musamman da zan miki. Me ya faru? Ce ga naira 2,000, wannan kyauta na baki, ba kuɗin magi ba ne, ba na siga ba ne, ba na cefane ba ne, kawai ke ma ki sa a cikin lalita ki, kawai ki ajiye naki ne wannan. Muna yin haka? Hanya ce ta gode ma Allah. Mun gane ai. Kawai ka samu wani wato ainihin addajaja almaghashiya, mun gane, a sa maka a cikin kaza ka kai gida ka ce to ku fa yau fa tawaru a kasuwa, saboda haka kowa ya zo ya dana. Mun gane ai. Ka samu wani Malam Musa da yake layin wanda ba shi da kuɗi, kai sallama da shi, Malam Musa eh to yau fa alhamdulillah, saboda haka ga wannan da Allah a je gida su ma dan sai musu abin da ayi ce fa ne, a taimaka fi sabilillah, sai a yau fa na samu kuɗi. Mun gane abin da ake ce ma godiya ai. Wannan shi ne abin da ake ce ma godiya. Shi yasa ma duk kuɗin da Allah ya baka ya wuce hidimarka to ba naka ba ne, na al'umma ne. Shi yasa ma Allah ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum. Mun gane wala tukrihu fatayatikum ala albigha. Saboda kan Allah ya baka kuɗi rara akan kuɗin da Allah ya baka, to ya zama kana mai bayarwa, kuma ka zama mai bayarwa sosai. Kada ka zama kankamo. Kusan akwai wanda shi kankamo ne, yana da fili, yana da gida, yana da mota, yana da kuɗi a can, yana can kaza da kaza da kaza, amma matan shi sai kaga sai ta sa zare da allura tana ɗinke rigar da za ta sa. Kaga wani ai wahalalle ne, ko ba haka ba ne? Ka gan shi shi kanshi yana sa wani takalmi gefen shi ya cinye. In ya zo siyan takalmin ma sai ya ce shi na 1,000 za a bashi na soso. Ka wannan da Allah shirye shi. Mun gane ai. To shi kuma faqirus sabir, shi abin da yake abubuwa ne guda uku. Abu na farko, ya san cewa duk abin da yake arzikin shi ne ba zai kubce mishi ba. Duk kuma abin da ya zama ba nashi ba ne ba zai taba samu ba. Ma asabaka ma kana li yukhdiuka wa ma akhtaka ma kana yusibuka rufi'at al-aqlam wa jifatu suhuf. Duk naira da zaka samu tun daga ran da Allah ya halice ka har ranar za a saka a kabari, wallahi Allah ya rubuta ta a lawil mahfuz, kuma babu wanda ya sai canja. Kana zuwa nan sai ai za a gama 20,000 20,000, kar ka samu damuwa ko ƙwayar zarra, ka ce dama Allah bai rubuta ina cikin wanda za su samu 20,000 ɗin nan ba. Da ku Allah ya rubuta zan samu, da ba za a fara rabawa ba sai na zo. Tun da aka gama rawa kafin in zo dama ban da rubutun alawil mahfuz, sai kuma me? Ba an gama ba? Shikenan an gama. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine wato alqana'a, al-iyasu fi ma aidin nas kenan. Abin da ake ce maqana'a shine wadatar zuciya, yanke tsammani akan abin da ke hannun mutane. Shi mutum ba zai iya wadatar da kai ba. Numfashi kawai da kake yi a dare da wuni kusan 24,000 ne da wani abu. Yau a ce kuɗi kake biya na numfashin nan, ya za a yi? Ka je ka samu wanda ake ɗora rayuwarsu akan oxygen a asibiti, nawa suke biya? Amma Allah bai taɓa maka yajin aiki ba, bai hana ka ba, saboda shi yana da shi kuma baya karewa. Mun gane ai. To amma shi abin da ke hannun mutane abu ne wanda yake da limit. Duk wani Alhaji da zaka je ka mabambadanci, zaka je ka samu Alhaji ka mabambadanci, ka mai shi duk abin da zaka mishi, ka gaya mai duk matsalolinka. In mai kyautar gaske shine wanda zai iya ɗaukar naira 200,000 ya baka. Haka ne ko ba haka ba ne? To idan aka baka 200,000, me aka yi? Eh? To yanzu samun ma mai kyautar 200,000 yaya? Eh? Ko 'yan siyasa ma da suke yi su ma yanzu sun daina. Sai ka je wajen honorable, ce wallahi honorable kaza kaza, ce wallahi ban da ko sisi, in kuma baka yadda baka caje ni. Ko ba ka suke cewa ba? Wai honorable ya ce wai ka caje shi. To kaga ba ma a irin wannan, ka gama duk ƙaryarka, ka gama faɗa mishi gaskiyar da ƙaryar da komai, ya ɗauka 2,000 ya baka. Da Allah ka je kai wa magiya, da kaga kyauta wajen masu ba da kyauta. Mun gane ai. So da haka shi ya zama yana da qana'a, ya yanke tsammani daga abin da ke hannun mutane. Baka buƙatar komai, baka buƙatar kowa ya taimake ka, kawai Allah kake buƙatar ya taimake ka. Kana gaisuwa ne, kana sallama, kana sakin fuska ne saboda Allah, ba dan a baka ba. Kuma duk wanda ya samu Allah ne bashi, baka mai bakin ciki, kuma kana mai fatan ma ya ci gaba. Ai rabon shi yake ci, ko ba haka ba ne? Kai kuma wannan haƙurin da kake kana sa mu rinka cewa kai kuma shine ibadarka, shi kuma bashin da aka shine ibadar shi, shi dukan ku jarabawa ne, da talauci da wadatan duka jarabawa ne. Mun gane ai. Sai abu na ƙarshe shine ka zage ka nema naka, iya naka kawai zaka zage ka nema, ba ruwanka da kowa. To wannan shine talaka mai haƙuri. Sai malamai suka samu saɓani, wane ne yafi matsayi a wajen Allah? Kuma idan za a kwana a wuni a shekara ana wannan karatun ba za a warware wannan matsalar ba, saboda kowa yana da daraja da kima a wajen Allah.
A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa zai zama yana da matsayi babba a wajen Allah ranar alkiyama. Idan ya zo ya ga wannan matsayin, shi ya san sallah da qiyamul layl da azumi da yake bai isa ya bashi wannan matsayin ba. Sai ya tamba Allah, ya Allah, ya aka yi na samu wannan matsayin? Sai Allah ya ce ban gushe ba a duniya ina jarrabanka da rashin lafiya da talauci da kunci na rayuwa, kai kuma baka gushe kana haƙuri ba kuma kana gode mun. Wannan shine abin da ya kai ka wannan matsayin. Matsayi ne wanda ba a kai shi da ƙiyamul layli, ba a kai shi da sadaka, ba a kai shi da sallah, ba kawai ana kai shi ne da haƙuri da jarabawan da Allah ya mabawa. Kaga ashe akwai matsayi, akwai falala. Kamar kuma yadda muka yi magana cewa mutum yana da kuɗi zai iya sayan aljanna da shi, kuma kullum kana da burin cewa kai ma Allah ya baka, kai ma za ka yi, to shikenan. Saboda haka mutane biyu ne wanda suke da falala, wato hadisin ya yi magana a kansu, wanda suke wato ainihin haƙuri da talauci da kuma wanda yake godiya. Saboda haka in kana da kuɗi ya zama baka bayarwa, baka godiya. Abin da ake so ya zama kayi balancing. Shi yasa Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka sa hannunka ya zama a daure a wuyanka. Kun san wanda hannun shi yake a daure a wuyan shi aiko, wanda shi baya kyauta, shi kwata kwata bai iya kyauta ba, bai bayarwa, sai dai a bashi, a ba mu ba ma bayarwa. To in ka zama haka, ka zama wanda suka zama sun sa hannunsu a bayan wuya kenan. Shine Allah ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Allah ce wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Kada kuma ka shimfide hannunka gaba ɗaya, in kai haka kuma sai ka zama abin zargi kuma mai asara. A'a, kada kuma idan an ce to a dinga bayarwa, a dinga kyauta, a dinga kaza, ka zo kuma kai ta kyauta da jarin da kake da shi da komai da komai, kawai kai ta bayarwa. A'a, ya zama cewa kana da lissafi, kana da kintace, kana duba abin da kake yi. Mun gane ai. Ko iyalinka, kawo Alaji sai ka bayar, kawo Alaji sai ka bayar, kawo sai ka ce a'a, ya za a yi. Mun gane ai. Kada ya zama kai kullun kawo kawo kana ta bayarwa. A'a, ka dinga dan kana dan ja, kana dan dubawa. Kai, ba ku gane ba. Ko da ke wannan ma na san ba sai an gaya muku ba. Allah ya yabe mana. Sai abu na ƙarshe a hadisin shine maganan tasbihi, wanda shine muhallin shahid da ake a bayan sallah. To a takeice shi tasbihi nan ya zo a hadisai guda shida, kowanne da siga daban-daban, duk wanda kai yayi. Siga na farko shine aka yi da sallah, zaka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar so 33. Mun gane ai. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ɗaya kenan. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar biyu kenan. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar uku kenan. Mun gane ai. Haka yi so 33. Idan ka gama sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan hadisi yana cikin Muslim. Idan kai wannan yayi daidai. Siga na biyu kuma shine ka ce subhanallah wal subhanallah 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 su 33. Sannan sai ka zo ka ce alhamdulillah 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 su 33. Sannan sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar su 33. Mun gane ai. Idan ka gama shikenan sai ka tashi ka tafi. Bi ma'ana ka gama da tasbihi kenan. Wannan shine siga na biyu. Mun gane ai. Wannan hadisin shi ma yana cikin Muslim. Sannan sai kuma wanda ya zo da subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar biyu, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar uku, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar huɗu, Bukhari da Muslim. Menene bambanci shi da na farko? Yawwa, na san ba ku gane ba. Na farko muka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ɗaya, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar biyu, har sau 33. In ka gama sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Na biyu muka ce subhanallah ɗaya, subhanallah biyu, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, kowane daban-daban 33 uku. Mun gane. Na uku muka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ɗaya, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar biyu. In ka gama shikenan. Me bambanci shi na farko? Yawa, shi baka cewa la ilaha illallah. Mun gane ai yanzu. Yawa, sai kuma na huɗu shine zaka ce subhanallah 10, walhamdulillah 10, wallahu akbar 10, kowanne daban-daban. Mun gane ai. Sai na biyar shine subhanallah 11, walhamdulillah 11, wallahu akbar 11. Wancan na hudun Bukhari ya ruwaito shi, shi kuma wannan na biyar din Muslim ne ya ruwaito shi. Mun gane ai. Sai kuma na ƙarshe shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 25. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ɗaya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar biyu, har sai kai su 25. Mun gane?
Na'am? Na'am? Eh, so ɗaya za ka yi in ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ɗaya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar biyu. Mun gane haka su 25. Mun gane ai. Wannan shine yanda ake yin tasbihi na bayan sallah. Duk wanda kai a ciki yayi, kuma an so ya zama kana caccanjawa saboda ka samu nishaɗi da karsashi wajen yi. Kuma ba a yi da sauri da sauri kamar yadda na faɗa muku. Mun gane ai. Wannan shine wato abin da ya shafi wato tasbihi. Waye zai lissafin mana guda shida duka? To, an samu mutum biyu, kuma kuka ce kun gane. Mutum biyu ma ɗaya ya janye yanzu sura ɗaya. Allah ya yafe mana. Abu Dawud da Tirmizi da Nisa'i sun rawaito daga Abdullahi bin Amr yake cewa laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'quruha bi yaminihi, kuma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ne da hannun shi na dama. Mun gane ai. Mene yasa na kawo wannan? Saboda ba a yin tasbihi da tarbi. Mun san carbi ai ko? Yawa, ba a yin tasbihi da carbi. In za ka yi tasbihi ka yi da hannu. Saboda me? Saboda haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi magana akan salsalan nassin da aka kawo na wato ainihin manzon sallallahu da ya zo ya gama ta Aisha tana irgawa da duwatsu. Manzon sallallahu ya ce mata a ta dinga yi da hannunta saboda hannun za su yi magana ranar alkiyama. Aka ce wannan sanin wannan isnadin ma da'ifi. Mun gane ai. Saboda haka babu wani magana ka dinga sa carbi. Shi wannan ba shi da asali a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne da aka ɗauko shi na maguzawan da aka ɗauko shi kawai aka zo ana yi, kuma saboda a koyar da kai wani abu daban wanda ba sunnan manzon Allah ba. Me yasa na faɗa haka? Babu wani tasbihi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi wanda ya wuce 100, babu shi. Wannan subhanallahi walhamdulillah su ne tasbihan da suka fi komai yawa da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce ayi. Guda nawa ake yi? 99. Mun gane ai. Saboda haka mutum ya zo ya ce maka wai kai ka karanta wai ayatul kursi 10,000. Ko wani ruwa ne na gani wai an karanta ayatul kursi 10,000. Sai na ce mai yanzu inda baka alkurani izu 60 na ce ka rantse tsakaninka da Allah ka karanta ayatul kursi 10,000 a nan wajen za ka rantse? To me ya kawo maganar rantsuwa? Ba dai an gaya maka an karanta ba? A to ka gaya mu yadda ayatul kursi 10,000 za ta karantu. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, riƙe shi wannan tasbahan yana ɗauke maka khushu'i da tadabburi na tasbihin da kake yi. Ai babban abin da ake so a cikin tasbihi shine lokacin da kake ka dinga tunato da Allah a cikin zuciyarka. Idan ka ce subhanallah, ka ji ya shiga ranka. In salati zaka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zauna kai tai. Ka gane ai. Kanka ce wai to yau sai zan ma manzo Allah salati 1000, sai ka zo ka tara duwatsu ko ka samu wani zungureren carbi kana yi kana irgawa. Abin da zai faru shine babban burinka a zuciyarka shine kai dubun. Shi yasa malamai da suke sharhi akan hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana sauke alqur'ani a ƙasa da kwana uku suka ce duk lokacin da ka sa kanka cewa zaka sauke alqur'ani zuwa lokaci kaza, to ka daina tadabburin ayoyi. Kawai abin da ake so ka karanta alqur'ani daki daki, iya abin da ya samu ka tashi ka tafi. Mun gane ai. Ai sai na karanta izu 10 yanzu nan kafin ƙarfe 9. To kawai ƙarfe 9 da izu 10 zaka dinga kallo. Ƙarfe 9 da izu 10, ƙarfe 9 da izu 10, haka gama karatun baka yi tadabburin aya ko ɗaya ba, kaga an yi ba a yi ba kenan. Saboda ka duk tasbihin da kake so kai wanda ya wuce 100 kai, Allah yana nan yana kidaya maka. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya san so nawa kai. So nawan ba shi ba ne ake so, ikhlasi. Saboda ka in dai ba wannan tasbihin da zaka yi ba wanda yake muqayyad wanda ake irgawa ɗin nan, duk wanda zaka yi kawai kai shi mutlaqan. In istighfari zaka yi kai ta astaghfirullah, amma da ka sa abu a hannunka kana kallon namba ko kuma ka riko carbi kana yi, wallahi ba za ka yi tadabburi ba. Ba ta yanda za a yi kai tadabburi. Mun gane? A ba ku gane ba. To me muka gane? Na'am?
Malam, mun gane duk lokacin da za ka yi wani zikiri ba ka buƙatar sai ka ɗauki carbi ko wani counter. Yi shi ne kawai.
Eh. Eh to kai ka kusa ganewa, amma dai ka kama hanya.
Ba buƙatar sa lokaci. Ganin girman cire lokaci a cikin al'amari.
To kai ma dai ka dai kama hanya ne.
Malam, ka sa ikhlasi a
Yawa. Yawwa, barakallahu fikum. Kun ji dalili kenan. Kawai ka yi saboda Allah, Allah shi zai kiyaye maka. Ai shi Allah babu abin da yake Boyo mishi. Yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Saboda haka Allah babu wata boyayya da take boyuwa a wajen Allah. Idan ka ce subhanallah, duk subhanallah da ka faɗa wanda Allah ya ji kuma ya ansa, daga nan da aka haife ka zuwa yanzu ɗin nan Allah ya san guda nawa ne. Kuma in ka ƙara ya san nawa ka ƙara. Saboda ka ba wani dukka da ka zaran ka ce zaka riƙe tasba ko zaka dinga irgawa, to ka sauka kan shoulder, zaka yi ta yi kawai babu khushu'i ne kuma babu lada. Allah ya kare mu. To duka sauran lafuzan da kuka ji na hadisin da aka kawo, shi ma wato yayi magana ne akan wato nau'ikan da na yi mana summarizing a wannan guda shidan. Sai wato hadisi na ƙarshe wanda shi ma malamai sun buɗe babi ne akan shi, kan cewa babul khushu'i fi salah. Akwai bayanai a ƙarƙashin shi da yawa da za su ja mana lokaci. Za mu tsaya a nan, mun zo sai mu tashi akan shi a matsayin babi. Kun gan shi ai hadisin Aisha, yawwa, sai mu tashi akan shi a matsayin babi, sai mu magana akan wato babin da yake magana akan hada sallah, shine babi na gaba. Na'am, sai ai tambaya. Wa alaikum salam.
Allah wani ina so na sani wanne ne ya fi falala, mutum ya yi rakatain fajr a cikin jami'i kafin ya shiga masallaci.
Na'am. Eh, a gida yafi. Eh, a gida yafi sannan ka je masallaci. Ba za su yana zuwa masallaci ta yadda sallah ake. Mun gane ai. To amma za ka yi tunda kai ba liman ba ne, sai ka je ka kuma yi tahiyatul masjid, ka zauna ka dan yi addu'o'i. Na'am.
Karamakallah, su nau'ikan tasbihi ɗin nan kowanne nau'i kai guda ɗaya ladan duka the same thing.
Eh, duka manzo Allah ya koyar. Mun gane ai. Saboda haka duk wanda kai yayi kana da ladan yin shi, kuma kana da ladan koyi da manzon Allah. Yanzu wayannan guda shida da muka lissafo, za a iya samu a nan masallacin wani bai taɓa yin wani daga cikin su ba. Ka gane ai. To yau ka samu wani sabuwan karuwa a cikin wato jaka ta sunna taka, sai ka je ka ce to yau za ka yi aiki da wani hadisi na manzon Allah da baka taɓa yadawa ka ba, sai kai ka kuma ƙara samun lada ƙari akan abin da kake samu na da. Ka gane ai. Shi ake ce mai ikhtilafu tanawwu. Na'am. Wa alaikum salam.
Ya istighfar da tasbihi da ake yi a bayan kowace farilla ko har da nafila za ka iya haɗa shi?
Ban ji ba.
Har da nafila ce idan mutum ya yi?
A bayan sallar farilla ne duka. Bayan sallar farilla ne. Mun gane ai. Kuma ana faɗan lafuzan kawai da manzo Allah ya faɗa ne. Kada wajen istighfari astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Mun gane a'a ba a yi. Kawai astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Allahumma anta salamu minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima haka dai har zuwa ƙarshe. Ka gama ka zo kai tasbihanka. In ka gama ka karanta ayatul kursi, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, shikenan sai ka tashi ka tafi. Mun gane ai. Na'am. Na'am.
Mutanen da suka zo suka yi sallah ta ainihin asuba a wuri wanda yake alƙibla ta rikice musu.
Eh. Eh.
To mota ce ta lalace, sai aka yi kirdado haka.
Eh. Eh.
Aka sallaci, aka zaɓi inda aka zaɓa a matsayin alƙibla.
Ake sallah.
To muna nan, Allah da iko ne har gari ya waye.
Eh.
Da muka yi wannan sallah ɗin, da gari ya waye sai ya bayyana cewa inda muka fuskanta ba.
Ba alƙibla ba ne. Eh.
To a wannan lokaci me yake a kanmu?
Mutane ne suka yi sallah ba a alƙibla ta daidai ba. Da gari ya waye sai suka gane cewa alƙibla da suka kalla suka yi sallah ba daidai ba ne. Menene a kansu? Babu komai a kansu. Hakan ya samu wasu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa sai bai bi kowa sallah ba. Shi wani yana cewa nan ne gabas, wani ya ce nan ne, wani ya ce duka kusurorin duniya guda huɗu kowa ya kalla inda yake so kawai ya sallah. Amma da suka ga wani ya gama sallah sai ya sa alama. Sabon da rawaito hadisin ya ce kulluna salla ala hida, kowa ya sallar shi daban a inda ya gani nan ne alƙiblar shi. Da gari ya waye sai kowa ya ga cewa a cikin su ba ma wanda ya kalla alƙiblar, har wanda yake tunanin alƙiblar ya kalla ya karkace, dukan su babu wanda ya dace. Sai suka zo suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, manzo Allah sallallahu alaihi ce musu ana ma tuwallu fa thamma wajhullah. Tunda ka riga ka yi sallah da inda ka kalla ma wato a nan wato yarda Allah take. Saboda in ka sallah inda ba alƙibla ba haka idar, sai daga baya ka gane cewa ana alƙibla ne, to babu magana sake sallah. Amma in kana cikin sallah ne za ka ce maka ai ba alƙibla ba ne nan, ga alƙibla nan, to me za ka yi? Yau sai ka juya sai ka kalla. Kaga wancan na bayan da ka kalla ba a ce ka maimaita ba. Mun gane kamar yadda ya faru a hadisin da yake cewa fa wallu wujuhakum shatr al-masjid al-haram ma haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Sahabban da suke sallah a Quba da aka ga musu kawai suka juyo, ba a ce salama waccan da suka sallata ba. Mun gane ai. Na'am.
Karamakallah, in bayan mutum ya ida ne kuma yana son tashi.
Na'am. Eh, ko da kana wajen, inda ko kana cewa assalamu alaikum sai aka ce ba nan ba ne alƙibla, to kai ka riga ka sha. Mun gane ai. Yawa.
A ayin ka daga lokacin da kace assalamu alaikum a sallah, to ka gama sallah. Duk wani abu da zaka yi a cikin sallah sai dai ka ƙara mustahabi. Mun gane? Kuma ko sai sallar jam'i kake bi, daga lokacin da liman ya ce assalamu alaikum ya sallame ka. Ba sai ka jira ya ce wa menene assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah ba. Da ka ji ya ce assalamu alaikum, kai ma sai ka bi shi lahiya launi. Ka ba ku gane ba? Ku gane ko? Yawa, to wannan shine. Na'am.
Malam, idan kuma ya fara cewa assalamu alaikum, to karan ka ce, karan kai mamu ka ce assalamu alaikum, ce ba sai kai wani abu.
Eh. Shikenan kai sallaka ta lalace. Liman din da ya ce assalamu alaikum, to shikenan yayi tahlilin sallar shi. Mun gane ai. To kai ma yanzu sai ka yi tahlili. In baka yi tahlili ba sai wani abu ya faru, to shikenan kai sallaka ta lalace. Mun gane ai. Yawa, wannan shine. Wa alaikum salam.
Malam, ya zama kenan ina bin liman yanzu misali yana yin sallama, in yayi sallama ɗaya kawai zan iya miƙewa ni in ban samu.
Afwan. Eh mana, idan kana bin liman sallah sai yayi sallama, yana yin yayi sallama ɗaya, kai kuma dama masabu'i ne, sai ka tashi ka cigaba da cika sallan ka, yayi ai ya riga ya sallame ka.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Magana da kai akan tarbiyya ne. Mana akwai lokacin da zaka gaskiya ina ina tarbiyya a juna ko da wani lokaci.
Eh.
Ni idan muka je ko ina da surutun banza akan da zan bishe kuma.
Eh.
In ga na nema aljihu na biyu sai in watsar da wannan magana sai in ci gaba da istighfari na da ko an ana surutun banza ba wani
Kada ko carbi, eh. Sai ka cigaba da tasbihi. Kuma ana surutu. Eh, to sauraron surutu kake ba tasbihi kake yi ba.
Misali idan ana yi sai kuma ga misali iyalina kuma ka zo aljihu na biyu sai in watsar da wannan magana ko in
Eh. Eh. Sai ka ɗauko carbi ka ci gaba da tasbihi ka yi. To yanzu kawai ba sai ka ɗauko ta abin nan ɗinka ba. Mun gane ai. In ka ji ana surutun da baka so ka shiga, kawai sai ka koma gefe ka ta subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Mun gane ai. Ko muka yi ta subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim. Na'am, ku biyu ne, ku ne ƙarshe. Eh.
Ka same ana sallar magariba, ko da ka zo ayi raka'a ɗaya,
Eh. Eh.
ko da ka zo ayi raka'a ɗaya, sai aka yi da a ko da ka zo ayi raka'a biyu, saura ɗayan.
Eh. Eh. Na'am.
To da aka yi ɗayan ka samu ɗaya aka sallame, biyun da ya rage
Eh. Eh.
sai ka yi wurin biyu ɗin ba
Itmam za ka yi, in na fahimci tambayanka. Yanzu kai wannan raka a ƙarshe da ka samu da liman ɗin nan, to kai ita ce ta farkonka.
To biyu ɗin sai ka haɗe su sannan ka yi zaman tafiya ƙarshe.
Eh, sai kai sallama. Eh, to yayi kayi abin da ake ce ma qada kenan. Duk da dai qada malami sun yi magana akan shi. Mun gane ai. Itmam ya fi inganci saboda manzo sallallahu ya ce ma fatakum fa atimmu, cikawa ake yi. Sai ka duk abin da ka zo ka riski liman akai, kai za shi ko amame yake, kai dai shine na farkon ka. Ka gane ai. Ka samu liman a raka'a ta ana zaman tayya a sallar magriba, an dago za a yi raka'a ƙarshe, sai ka samu wannan raka'a ƙarshen liman ya sallame, to kai yanzu raka'a farkon ka kenan. Sai ka yi fatiha da sura a bayyane, sai nan sai ka zauna kai tayya, sannan sai ka kawo fatiha ba sura a asirce, sannan sai ka sallame, ka cika sallah ke. Mun gane ai. Cikawa ake yi. Na'am. Wa alaikum salam.
Game da azkar ɗin sallar nafila
Eh.
ta farilla, to nafila ita ma za a iya yin wannan azkar ɗin ne ko?
A banda nafila, sallar farilla ake mawa. Sallar nafila sai dai a addu'a ta mas'ala. Mun gane ai. Shi zaka in ka gama sallar nafila ka daga hannu kai addu'a ta mas'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.